A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Umar Waziri, wanda aka fi sani da Waziri Mai Allah, zababben kansila mai wakiltar Tudun Nufawa a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, kuma mataimakin shugaban ƙungiyar kansiloli na ƙasa reshen jihar Kaduna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka saba ne, sallah kusan abu ne wanda ko da yaushe akan yi ta, akan maimaita ta. Kamar yadda malamai gaba ɗaya suke nuni, sallah wani abu ne wanda ya kamata ya koya mana wannan, musamman sallan hajji. An yi azumi kusan na kwana 10, an yi ibada da yanka wanda aka yanka is a sacrifice wanda mun san daga source ɗin shi da ya zo daga Annabi Ibrahim zuwa duk ya zamanto ya Allah ya ɗaura mana shi a matsayin ibada wanda ya kamata mu saukawa. To, babban fatan da zan ma mutane, ina ma al'umma fatan alkhairi. Yadda muka yi sallah lafiya a wannan lokaci, Allah ya maimaita mana. Yanayi da kuma al'umma suke ciki na rayuwa, mu yi amfani da wannan damar da yanka da muka yi domin mu roƙa gafara gurin Ubangiji. Idan kurakuranmu ne ya sa Allah ya jarrabe mu da halin da muke ciki, Allah ya fi mana. Idan kuma laifin wasu daga cikin wawayen cikinmu ne, Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki daga ciki. In kuma shugabanninmu ne, Allah ya ɗauke musu hankali daga abin da ya kamata, shi ma mai roƙo Allah Ubangiji ya karkato tunaninsu da hankalinsu zuwa abin da ya kamata domin jin kan al'umma, domin irin halin da ƙasa take ciki da al'umma suke ciki. Jan hankali ga matasa kullum, matasa su gane cewa su ne ƙashin bayan kowane nasara kuma kowace al'umma. Kullum nakan faɗi, inda matasanmu da yawa sun san wasu daga ciki da yawa, da a ce sun fahimci rayuwa, sun san halin da ake ciki, yanayin ƙasar nan, ba wanda za su iya canza ta, ba wanda za su kawo gudunmuwa, ba wanda za su yi abun nan irin matasa ta ɓangaren addu'o'i, domin suna da lafiyar da za su iya ibada yadda ya kamata. In ta ƙoƙarin kawo aiki ne da jiki, suna da lafiya, Allah ya ba su da ƙarfin da za su iya yi. Sannan kuma in ta ɓangaren ilimi ne, Allah ya ba matasa masu ilimi da fikira wanda za su ba da gudunmuwa ta kowane irin hanya da za a samu kyautatuwar al'umma da kuma ci gaba ga ƙasa baki ɗaya. To, idan Allah ya sa matasan mu, Allah ya karkata tunaninsu da hankalinsu akan wannan, to ina da kyakkyawan zato in Allah ya so ya yarda za mu samu sauyi cikin ƙanƙanin lokaci bisa gudunmuwar Ubangiji. To, saƙon barka da sallah wanda zan miƙa mu ai ba su da adadi. Idan na ce suna da adadi, akwai masu gida, akwai abokanai, akwai yan uwa, akwai dangi, akwai iyaye, duka ba wanda ba miƙa mu saƙon barka da sallah. Mai girma gwamna, distinguished Senator Malam Uba Sani, jinjina dole mu jinjina mai, mu kuma miƙa saƙon gaisuwa a gare shi. Akwai shugaban ƙaramar hukuma, akwai kwamishinoni, akwai speaker na jihar Kaduna, akwai ɗan majalisar Tudun Wada. Suna da yawa ne, ba su da adadi wanda za mu miƙa mu saƙon bangajin. Akwai kwamishina Malam Ibrahim Hussaini, former commissioner, akwai irin su Perm Sec Malam Adamu Mansur, ga suna, akwai Alhaji Musa na Ministry for Local Government. Suna da yawa wayanda in muka ce za mu zo na fita. Akwai Comrade Abbas, akwai su irin su Antilami, akwai irin su Grema, akwai irin su Sadiq, ga sunan mutanen mu da yawa wanda muke tafiya a rayuwa da su wanda ba su da adadi. Akwai Baffa dan Baffa. To, in na ce musu ga adadin wayanda zan miƙa wa bikin sallah, ba su da adadi wanda muke tare da su. Sai dai fata kawai Allah Ubangiji ya sa yadda ake sallah lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya riko da hannu.
Najeriya ƙasar mu ta.